Yanzu shi sa muka kafa ƙungiya ta tatin tatin ta dalilin wannan abu. Mu ɗauki saƙon talaka mu kai wa shugabanni, mu ɗauko saƙon shugaba mu kawo ma talaka. Saboda haka abu biyu ne, wani Allah talaka ya lura wanda ya zaɓa ga abin da ya ce zai yi masa, ya yi ko bai yi ba, ko bai gama ba, ko yana ne ya yi. Wani Allah wanda aka zaɓa ya tuna da ya yi alkawari na zai yi kaza, zai yi kaza. To idan ya kauce layi, to ya dawo kan layi. To mu yanzu shine mu ne muke zama jakadai a tsakanin masu mulki da masu zaɓen masu mulki. Saboda me ake cewa, idan na yi misali da na ce aikin da aka yi a Lagos ba lallai ba ne wanda yake cikin kan wanda ke Katsina can hanyar na aikin. Aikin da aka yi a Katsina, ka gane, yanzu an yi da shukoki sun fi 20,000 da wani abu a Katsina. Wanda ke Lagos shi na ruwan shi?
Kila wanda yake Kano ma bai sani.
Sai ka gaya masa wannan, ka gane? Saboda haka shugaba, wannan wajibi ne ka gaya musu ga amfanin dasa bishiya, kuma ga inda aka sata, kuma ga abin da za ta yi, ka gane? Saboda haka an yi gada a Lagos, ko kuma an gyara gada, ko kuma an fidda wata hanyar ruwa a Lagos, to ga fa amfanin ta. In ba a yi wannan hanyar ruwan ba, za ta ɓata, za ta cinye garuruwa da yawa. To kuma an kashe kuɗi akan wannan saboda ita. Saboda idan an ce ba kuɗi, kada ka tsaya kana wani bibiye bibiye, ka bibi ina aka yi, ya aka yi, me aka yi, me aka yi tukuna. To duk irin wannan muna samun mu jakadan, idan mun faɗa wasu ba sa ɗaukan maganar mu da gaske. Su kuma masu mulkin wasu in ma an kama saƙon a waƙar, su ma suna ɗauka wannan mawaƙi ne kawai ya burge masoyan mu, ko kuma a kawai wannan ya ci mutunci na ne, ko kawai me aka ce challenge ɗina yake. A'a, ka saurari saƙon. Masu goyon baya ne suke cewa kaza. Mu duk abin da za a yi nan muna ji. Wani zai zo ya ce Rarara kai ne ka cuce mu, kai ka ce mu zaɓuwa ne, kai ka ce mu kaza, gashi nan muna kaza, muna shan wahala kaza, ka gane? Amma ya tsaya saurari waƙa ta, abubuwan da na faɗa na ce za a yi a wancan, amma ninka abin da aka yi ɗin. Amma menene problem ɗin? Ko dai mun ƙara yawa, ko mun ninka, ko kuma wani abu ya faɗo cikin wannan rayuwar. Kana zaune sai a ce maka ɗanka bai da lafiya, a rubuta wata takarda, amma test ba test. Akwai irin wannan abu. Muna cikin wannan mulkin, ba ina yaban Buhari ba, ba kuma ina cewa Buhari me aka cewa masu ko ba kuskure ba. Muna cikin yin harkar lafiya lau, ana mulki, da ƙyar Buhari ya sha na rashin lafiya, sai ga corona ta faɗo. Wannan corona duk duniya ƙasa biyu ce aka ce bata girgiza ba, ita ma kuma ba za a ce bata girgiza ba. Kawai ita dai irin akwai ƙarfin tattalin arziki wanda 'yan ƙasar ba za su jikkita ba. Amma duk wanda yake Najeriya ya san corona ta yi ɓanna. Duk wanda yake Ingila ma ya san corona ta yi ɓanna. Manufar kawai da na gaya maka, mu jakadu ne, kuma mu zama jakadun na gaske.
Ta yi mana. Abun a jiki yake.
Jakada ana cewa mawaƙi ko ɗan fim mai faɗakarwa ne.
Shi fa ya ce ya yi.
Faɗakar wannan me ake cewa, nan gabas ce, nan yamma, nan daidai, nan ba daidai ba. Wala Allah mai sauraro ne ya rage, ko za ka bi ko ba za ka bi ba, kai dai ka sauke haƙƙin da Allah ya ɗora maka. Wannan mutumin nagartacce ne da kaza da kaza shine hujja. Wannan kuma ba nagartacce ba ne, shine wane ka ce za ka gina islamiyu guda 10, za ka yi asibiti guda kaza. Saboda haka to idan an cika alƙawarin nan muna godiya ne, waƙa za ta fito. Idan ba cika alƙawari ba, wane ka ce za ka yi kaza ba kai ba, mu shine saƙon mu. Talaka zai ce wane fa ya ce zai mana kaza, zai mana kaza, bai yi ba. Talaka zai ce yanzu muna da buƙatar kaza da kaza, ya kamata wane mana. Mu kuma sai mu ɗauka ko a waƙe ko a shawarce mu gaya ma wannan mutumin. Dan shi zai iya kiran mu ya ce ku zo da Allah zan ba ku wani aiki da ne ku je ku faɗa. Mu kuma ce ai mutane ma sun ce suna buƙatar kaza. Kaga wanda ina ga linkin ɗin ba zai yi da talaka ba. To shine aikin tatin tatin. Daidaituwa tsakanin mai mulki da wanda ake mulka. Har kuma muna fita mu shiga mu yi koyar da wasu abubuwa, kawai mu je gidan prison mu koyar da mutane, kawai mu samu masu ƙananan ƙarfi mu ba su jari, kawai mu je mai aikata gidan marayu mu taimaki marayun, ka gane, mu ba su ɗan abincin da za su ci da ɗan bargo da ɗan abubuwan da ya kamata. Kawai mu je makaranta allo mu samu yara, mu yabi mutum 10 ko 20, mu ce wa'innan yaran mun ɗauki nauyin su, za mu kai su makarantar boko. Za su riƙa kwana a makaranta, za su riƙa karatun allo, amma suna zuwa makarantar boko saboda a rage wannan hidimar ta bara. Ka gane? Saboda da wai yaro ya je ya ɗan yi makarantar boko, ya ɗan yana karatun allo, to in ka ce ma ya bara da kanshi zai ci ba zai ba, ba sai ka ce ya je bara ba. To amma idan ka ce tilas za ka hana bara lokaci ɗaya, ba zai yiwu ba, sai ka fito musu da wani tsari. Wani tsari ne zai iya taimakon su da kansu su hana kansu. Ni yanzu ba inda ban zagaye unguwar na yi bara ba, ba gidan da ban leƙa da kwano na ce a taimake ni ba. Amma yanzu in ka ce ɗana ya je bara, ni ma zan ce ka je. To saboda me? In dai abin kirki ne, ni ma in je in sa shi je yi mana. Ka gane? Dukan mu nan duk in ka lissafa duk wannan da Ɗahiru Bauchi ayin shi nawa, akwai wanda ya bara? Ba wanda zai ce maka ya bara a cikin 'yan Ɗahiru Bauchi.
Duk wani babban malami da kace ko menene shi ba zai ce maka, amma ni lokacin babanmu yana nan ma yana koyar da mu, ina gida ga mahaifiyata a gidan, ga babana, amma ina ɗauka ana cewa ɗauki kwanon ku tafi neman abinci, tafi neman annabi. Amma ga yanzu ni ba zan ce ba zan tafi neman abinci ba. Me yasa ba zan bari ba? Saboda wannan abun ya zama mana wani illa. Ka gane, musamman gurin Hausawa mu, mutum lafiyar shi lafiya haka da hannu sai ce a taimaka mu. Ka gane? Ko kuma sai yana da kafa, ko kuma ya dan ciwo kawai, ya dan jini ruwa kawai ya daure, sai ta neman abinci, ya zama hanyar neman abinci. To wannan muke so mu hana dogaro da kan nan, mu tsaya a kan shi. Ma'ana ita tatin tatin dan makaranta yana ciki, dan jarida na ciki, musamman yan jarida, saboda su ne suke iya faɗin me aka ce yanzu abin da zai zama 10 hismati 100, abin da yake biyar hismati 200, duk za su iya wannan. To saboda ni in taimaki na kusa da ni shine tatin tatin. Kawai wannan buƙatar taimako, to in dai taimakon nan zan iya yi ko zan iya sa ai kawai in yi, shine tatin tatin. Wata sai an rasa wani wanda ke neman taimako, sai dai mu haɗu gaba ɗaya mu ce me ya kamata mu yi ma mutanen mu wanda za mu haifa gaba. Ake wuce wanda haka ake wucewa. Mutum kaɗai ya tara kuɗin mutum miliyan 1, kuma shi yanzu bai isa ma ya fito cewa wannan kuɗin nashi ba ne. Kaga ba amfani. Sai ka kira mutum 1000 ka ce bismillah ku, kai mai problem ɗinka, kai mai matsala, kai mai matsala ka. Kamar yadda mu mun saba yin wannan a nan kamfanin, sai mu duba mutum shi matsalar shi gida ne ko matsalar shi mota ko matsalar shi jari. Jari kake so ko gida ko mota, wannan kake eh to mu ɗauka baka. Wannan mun baka jari ka je kai harkar jari. Saboda mu rage. Shi ma so muke wata ran a ce shi ma akwai wasu da yawa ƙarƙashin shi. To idan muka yi wannan shine manufar tatin tatin. Mu je asibiti waɗanda ba su da lafiya, ba wai fa mu a ce kullum mu za mu ba, a'a, mu mu koyar. Yanzu kai da kake da arziki a kusa da gidanka akwai wanda bai da lafiya kuma ka san yana asibiti. Sai ka ce to wai me ake buƙata asibitin na yanzu wani bai dawo ba ne? Ai wallahi aiki za a masa 10,000, to ga 10,000 da Allah mai aiki. Ka yi tatin tatin. Shine abin da koyarwar da take tatin tatin. Shine take shiga makarantar, ta shiga gidan yari, ta shiga akwai gidan yari wanda akan 5,000 sai wata 6. Kuma kila wannan ya shigo cikin mutane ba ƙaramin amfani zai mutane ba. Amma an je aje shi a can wata 6, tunanin shi ya canza da wani, kila wani babban mai babban laifi ya zo yana ba shi shawarar daban. Ka gane? To irin wannan masu ƙananan laifin kamata ya ma ba ma wai mutanen gari ba, gwamnati da kanta ta tsaya ta tsefa irin wa'annan masu ƙaramin laifin, a kira su a musu wannan a ce kawai su tafi. Su je kawai an yafe musu amma kada su ƙara. Ka gane? Saboda akwai mutane masu amfani a kulle. Akwai kuma wanda ya kamata a kulle din su suna waje. To ni na ganin wannan a taƙaice dai abin tatin tatin ta kunsa kenan. Ma'ana taimakon na kusa da kai, musamman musamman na aka cewa industry. Za ka ga mutum bai da lafiya ana ta daidai da shi. Wani bai da lafiya wallahi har a hannun Allah ana sa a Facebook. Wanda ya post ɗin nan ko naira ba zai bayar ba. Shi kawai ake shi post. Na farko ni yanzu an zo in abin ₦10 ne zan yi ba ₦100, amma ni ba gaya mun ba. Da aka tashi kawai sai a ɗauka a waya ya tura. Wanda yake kusa da shi makocin shi, kila makocin shi dan fim ne ko mai waƙa ne, sai a zo a same shi ba a same shi ba. Kawai ɗauka aka yi a waya aka ce ai kaga wani makocin wani ne amma bai da lafiya. To irin wannan muke so mu hana. Makocinka ko yaya ne ka taimake shi, kar ka ɗauka zaman lafiyan fa kenan. Mu taimaki kanmu da kanmu. Bayan da aka ce wai ɗaya na zuwa makaranta a mota, mata ta fita a mota, ni in fita a mota, ka ce makocina ya kwana da cikin ko ka ce wai muna zaman lafiya da shi, ko muna zaman lafiya da ta ciki. Saboda haka in dai zan iya taimakon na kusa da ni in taimake shi, shine zaman lafiya. Ai yanzu na gaya maka ba wai iya yan fim ba, na ce maka yan jarida na ciki har da yan kasuwa. Amma su ɓangaren yan kasuwa wani abu ne na mu yanzu misali yadda muke neman kuɗi, ita ƙungiyar ba ta ɗauki wanda zai zama liability ne, wanda zai iya motsa 100 ta zama ne aka ce 200 shi ake nema. Ka gane? Wala Allah ana son wani abu ne a gurin shi a je a taimaki wani. Saboda idan ka kawo wanda zaka taimaka a nan ka ce ya shigo cikin ƙungiya, kaga akwai ƙura kenan. To mu muna amfani da basirar da Allah ya ba mu da fuskar da Allah ya mana. Yanzu in na ce zan je in wasa a Trip Fire, sai ga mutum 1,000 sun zo. 1,000 sau 1,000 nawa ne kuɗin? Naira miliyan 1. Idan na ɗauka na je gidan marayu, ba haka ko ba ƙaruwa. Ni kuma nan miliyan 1n ba na buƙatar ta, dan da ina buƙata da na tafi nema. Kaga abin da ke nufi? To da yawan mu haka muna da yawa, ga ni, ga Umar M Sharif, Ali Jita, mai shadda, duka irin wannan. Sai mu ce to kawai rana ɗaya ai mun yi wasan sallah, mun samu kuɗi kuma mun rarraba, mun ce ga abin da za a yi, wannan asibiti za a kai, wannan gidan marayu, wannan makaranta za a kai yara, wannan kuma yan tatin tatin namu mu duba masu buƙata a rubuta mai 20, mai 50, mai 30, mai 100. Ka gane? Kuma kawai ni aiki na an haɗa komai set, kawai aiki na in zo in yi wasa na awa ɗaya. Ali Jita ya zo, eh, kaza kaza, an biya 500 biyar ko 1,000 dai.
Wannan kuɗin Alhaji ta baya buƙatar komai. Kawai ya zo gurin nan a bashi security kawai kuma gidan lafiya. Haka Umar, haka a duk wanda ya zo haka ya zo. Ba mai buƙatar komai. Kawai ya zo ya wannan abun donation ne na me aka samu kuɗin tatin tatin yanda ake tafi da abun. To saboda haka idan ka ce ba 'yan kasuwa a ciki, ka gane, to haka ba taimako ke so ba. Saboda shi ɗan kasuwa yau zai iya samun miliyan 1 ya ce ya taɓa 200 ko 300. Saboda haka idan ka ce ba ɗan jarida, wannan abun naka ba zai je inda kake so ka je ba. Shi kuma aikin ɗan jarida a nan shine in kai wannan abun ya ɗauka ya ce ka ga Rarara sun yi kaza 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 kaza. Allah ya sa magabatan mu ko wanda suke kusa da mu su koyi. Wani haka kawai ya tashi gidan yari ya turo mutum 100. Shi ba ma ka san shi ba, cewa zai kasa sunan shi ma a cire mutum 100. Wanda ba mun za mu cire 30 muke cirewa, 30, 20. Amma akwai wanda zai iya rubuta ya ce a cire mutum 100 kawai. Kuma ni yanzu zan iya zuwa gurin babban in ce Allah ga mutum 50 a cikin wannan matsalar su gaba ɗaya miliyan 1.5 ce ko kuma miliyan 5, da Allah ranka ya ka taimaka. In ma ya ce ba miliyan 5 amma ga miliyan 3 a ga rage. Ka gane? Ko kuma ga wani gidan marayu wallahi katangar ta faɗi kuma yaran uniform ɗinsu yayi kaza, da Allah ina so ranka ya taimake su. Ni da alfarma ta zai yi wannan abun. Saboda haka wata ran ba sai da Rarara ba. Sai ce wai gidan marayu nan da Rarara ya zo suna nan eh. Sai ce to a je aka musu kaza. To mu abin da muke so kenan, ai mu din mu muke kin kanmu da kanmu. Idan Rarara zai so me aka ta kabara zai so ka, ai lafiya lau. Kai ka so ni kusa da kai. Shine zaman, ba wanda zai mu wani arziki, Allah ne yake. Allah yana baka ne dan ka taimaki wasu. Kuma in ya baka wallahi in ka ba su ya kara maka. Ba ta ai kaga mun je Sokoto, mun je Gombe, mun yi a Kano, mun yi yanzu mun yi proposal Kaduna, mun yi proposal Bauchi, mun yi proposal Taraba. A cikin inda za mu cika nan ya arewacin Najeriya kenan misali.
Ya arewacin Najeriya kenan za ku.
Ai yanzu misali kaga in za mu fara abun, ai ga inda muke nan gurin, kuma ga matsalolin da muka sani. In za mu je kudu yanzu mu fara yi, sai mun nemi me babban matsalar mu a can kudu, menene su suka fi buƙata. Saboda kowa sai ka duba iya buƙatar shi. Wanda yake a gidan yari me yake buƙata ne a duniya?
Fitar da shi.
Shi duk abin da zaka masa ka fito da shi tukunna, sannan zai kawo maka ta buƙatar. Saboda idan ka mai wannan ta farkon, in Allah ya kawo wani mai ta biyu. Ka gane? Wanda yake neman abinci ba shi abinci, daga wannan abincin ne zai fara mata tunanin ai ya ma ban matata. Ka gane na? Saboda haka wanda yake buƙatar karatu ba shi karatu kafin ka ce masa yi kaza. Saboda ka yaron da baban shi ka biya mishi makaranta, biya masa makaranta in kana so ka taimake shi. Saboda haka idan yayi karatu nes ne daga nan ne zaka iya cewa da ma kaza kai ko kaza kai. Amma in baka bari yayi karatu ba, lokacin da zai zo ya fi ƙarfin ka. Yanzu ka duba lissafi, akwai ɗan shekara 5, akwai ɗan 7, akwai ɗan 8, akwai ɗan 9, da ɗan 10, da ɗan 12, 13, 14, 15, akwai ɗan 17, ɗan 18 ya girma ba a gama da shi ba. Ni da nake da shekara 40 ba a gama da ni ba. Yanzu ban ɗau focus ina ni ina ne standing ɗina ba. To ina kuma ɗan shekara 5 zai da shi? Ina wanda ya gama digiri bara, ina wanda ya gama bara waccan, ina wanda zai gama bana, ina wanda za su gama baɗi, ina wanda saura kwana 3 su gama yanzu. Kana lissafi abin da ke? To dole ne sai mun haɗe kanmu za mu iya taimakon kanmu. Ba wani kar ka ɗauka wani ne ba wani ba me aka ce duk ma annabi za a turo a cikin ku za a turo shi. Ka gane? In ma wahayi za a muku a cikin wani ku za a ma wahayi. To dole ne mu farka mu ce wai menene mu matsalar mu ne? Matsala ta ni na zo na tara abin da zan ci a shekara 50. 50 ɗin nan kana garin ne? Jiya wani ya mutu maƙocin ka ne baka taɓa ji an ce ko ya bugo ba bare ka ce zai dawo. Ko waya bai wuce ba bare ka ce ya turo wasiƙa zai iya dawowa. Babu, an wuce gurin. Abin da zaka kafa shine suwa suwa ka taimaka dan baka san wanda zaka bari ba. Shine lissafin wannan. Duk abin da zaka tara ma 'ya'yanka shirme ne. Ka taimaki na kusa da kai dan baka san inda arzikin yake ba. Dan ba rawa kai aka baka ba, in ma ɓarawo ne kai Allah ne ba ƙarfin kwata. Dan kila wani na can shi ɓarawon ne bai samu ƙarfin ya kwata ba. In ka san arzikin ɓarawo idan ne kai ƙwace ya zama nashi. To amma wani na can da bindigar da kuma bai samu damar ya ƙwace din ba. Ka kai ma Allah ne ya sau kwata kenan. To kai ma sai ka yi duk yadda za ka yi. Ko dai daga wannan lokacin ka ce ka bari, ka gane, za ka zama na kirki. Kai ma yanda za ka faranta ma Ubangiji tunda shi ya faranta ma kai ma ka samu da kenan. Ka roƙe shi ai ko ɓarawo zai sata cewa Allah ya ba mu sa'a. Ko kuma shi da kai ya ce Allah ya ba mu sa'a ne. To wannan shine a taƙaice ma'anar tatin tatin. Ita ma'anar tatin tatin tana yi ne don ta koyar ko kuma ta faɗakar da mutane. Tunda abu ne wanda aka sani. Taimakekeniya ai ba bakon abu ba ne. Mu taimaki kanmu fa shine taimakon kanmu.